Bismillahir Rahmanir Rahim. Abokin rayuwa kashi na 21. Na daɗe a gurin sannan aka buɗe ƙofar falon. Wata matashiyar yarinya ce ta buɗe ƙofar. Gani na kamar tana mamaki ta tambaye ni lafiya? Na ce mata taimako nake nema. Sai ta tambaye ni wani iri, na furta abinci domin shi na fi buƙata a lokacin. Yarinya ta juya ta shiga ciki, bata jima ba ta fito da plate ɗin shinkafa irin wanda aka ci aka rage. Ta ce ba a gama shirya mana abin karyawa ba, amma ga ragowar shinkafa jiya idan zan iya ci. Na karɓa jiki na rawa na fara ci hannu baka hannu ƙwarya, kamar na kwance ɗana da ke ta ihu, ga wani zafi da jikinsa yi. Na rungume shi, na gyara zama na fara saka mai shinkafar a baki. Tana kaiwa makoshin shi sai ya ɗauke numfashi. Emily ta aje zaren zancen nata tana neman nata numfashin da ke ƙoƙarin ɗaukewa saboda kuka na tana rayuwar da ta daɗe da rufe shafinta. Aliyu ya matsa baya yana kallon ta cikin tashin hankali. A lokacin ne ta fara zaga ofis ɗin tana neman numfashinta kamar za ta mutu. Da sauri ya fita daga ofis ɗin ya faɗa ni ke nema masa wata mace da take kusa. Ya da ya nufi firij ɗinsa ya ɗauko ruwa ya nufe ta hankali a tashe. Wata mace ce ta shigo ɗakin tana sanye da suit. Riƙe ta don Allah, zaune da ita ki rungume ta. Ya nuna mata Emily, a take ta nufi Emily ta aikata abin da ya faɗa. Sai ya miƙo mata ruwa ya ce ta bata. Matar ta karɓa ta kai mata ruwan a baki. Emily na shan ruwan ta fara amai babu ƙaƙƙautawa. Bata tsaya ba sai da ta amayar da komai na cikinta. Matan na riƙe da ita ta fara dawowa hayyacinta, sai dai kuma jikin babu ƙwari. Shiga da ita ciki ki wanke mata baki. Okay sir. Matar ta riƙe Emily suka shiga bathroom ɗinsa da ke ofis ɗin. Ta taimaka mata ta wanke baki da fuskarta, sannan suka fito. Aliyu ya miƙa Emily tissue ɗin da ke hannunsa. I'm sorry. Ta karɓa kawai tana kallonsa da idonta da suka kumbura, fuskarta da hancinta duk sun yi ja. Anna, ki riƙo ta ku fita ku same ni a gurin mota. Ya fice yana faɗa Anna ke sa a gyara masa ofis ɗinsa. Annan ce ta taimaka mata suka sauka ƙasa, suka isa har inda mota Aliyu take. Ya buɗe gidan baya Anna ta shigar da Emily ta rufe, sannan ya shiga gaba ya ja mota suka fice. Madubin gaban mota ya saita saitin da Emily take jinginai. Tana hawaye, kana ganin ta kasan tana cikin baƙin ciki da rashin kuzari. Kina da likitan da yake duba ku? Bata amsa masa ba, tana ta kallon gefen titi, ta yi lamo kamar ba ita ba. Shi kuma bai fasa kallon ta ba har ya isa bakin gate ɗin gidan. Ya yi hon, mai gadi ya leƙo ya kalle shi. Sai ya sauke gilashin ta gefen da Emily take. Ba sai ka shiga ciki ba. Ta buɗe mota ta fito da ƙafafuwanta, ta yi tsaye kamar za ta faɗi. Aliyu ma ya buɗe ya fito ya zagayo ta inda take. Tasmiya da ke zaune a gefe cikin mota ta buɗe mota ta fito da mamakinta tana kallon su. Dan kamun ta ƙaraso Emily ta miƙa mata hannunta, don ji take kamar za ta faɗi. Tasmiya ta ƙaraso da sauri ta riƙe ta, ta kalli Aliyu. Me ya same ta? Wani abin kai mata? Eh, fyaɗe ne mata. Ya amsa mata da gatse, sannan ya rufe gefen da Emily take tsaye zagaya ya shiga motar sai ya reverse. Tasmiya ta bi shi da kallon mamaki domin ta gane waye shi. Emily ta dafa ta suka shiga cikin gidan ta zauna da ita a falonta. Emily, kin san wani mutumin da ya kawo ki ne? Emily ta kalle ta hawa yana sako mata. Dan Allah kar ki tambaye ni komai yanzu. Ki tafi gida, ki bari sai gobe za mu yi magana. Shikenan, amma ki mai gadin ki magana. Dan yanzu da na zo hana ni shiga yi, wai babu kowa a gidan, alhalin na san a nan na taɓa sauke ki. Emily ta ɗaga mata kai domin shine kawai abin da take iya yi. Tasmiya ta tashi ta fice har lokacin tana mamakin mijin ƙawarta. Tana jinjina halin maza, duk da kasancewa bata san me yake faruwa ba. Bayan Tasmiya ta fice, Emily ta rungume kanta ta fashe da wani irin kuka mai ƙarfi. Da ke ta iya rarrashin kanta, ta miƙe tsaye ta haura sama. Ta doshi ɗakin da London yake, a hankali ta tura ta shiga. Baya ɗakin, ta nufi ban ɗakin, ta buɗe, nan ma baya ciki. Ta fito ta janyo ƙofa, ta shiga ɗakinta ta zauna. Jin tana buƙatar ganin ɗanta yasa ta nufi gurin da ɗaya wayarta take, ta ɗauka ta kira Chidinma, a zaton London yana tare da ita ne. Kina ina? Ta tambaya bayan Chidinma ta ɗauka. Ina gurin ƙawata. Ina London? Ba da shi na fita ba, na bar shi a gurin sa Vito kafin na fita. Emily ta kashe wayar ta kira wayar Vito, ringin ɗaya ya ɗaga. Ina London? Na bar shi a ɗakinsa yana bacci. Ina kika je? Bata amsa tambayarsa ba ta kashe wayar, ta fito ta sake koma ɗakin London. Ta duba ko ina har ƙasan gado bata gan shi ba. Ta fito falo tana duba, nan ma baya nan. Ta fara duba lungu da saƙo na fulawoyi, wai ko ya ɓuya, dan ɗabi'arsa ce ɓuya a wani gurin, musamman idan yana fushi. Na ma duba ta gan shi ba. Ta ɗauki wayarta da sauri ta kira Vito. Ban ga London ba. Ko ina na duba baya nan. Kuma na yi waya da Chidinma ta ce ta bar shi a gurinka ta fita. Ina Lisa? Fatima yake nufi, don haka yake kiranta wani sa'in, saboda ya tsani sunan Hausa da aka saka mata. Tana, Fatima tana, ta juya ta kalli agogon falonta lokacin dawowarta daga makaranta har ya gota. Ina kika je? Jiya ma kin fita, ina kika je? Ta kashe wayar ba tare da ta amsa shi ba. Vito ya kalli wayar. Har ya aje sai kuma ya ɗauka ya kira Chidinma. Hello, ranka ya daɗe, ta amsa da nishaɗi da girmamawa. London yana gurinki? A'a, ai tare na barku da shi da zan fita. Baki koma gidan ba? An duba ba a gan shi ba. Wataƙila ko ya ji muryar mahaifiyarsa ne ya ɓuya. Don har yanzu rashin kulawa da take masa yasa baya son zama kusa da ita. Madam ba ta kula da shi yadda ya kamata. Chidinma, ki yi a hankali da bakinki. Ki daina faɗa min laifin Emily. Idan ma wani abu take mara kyau, ki bari na gani da kaina. Kar ki sake faɗa min tana gida ko bata nan, sai idan ni na tambaye ki. Madadin na ga laifinta ke zan tsane ki ne. Yana kaiwa na ya kashe wayar, ya ɗauki rigarsa da ke aje akan gadon ya saka. Ya fito ɗakinsa. Sai ya samu mahaifiyarsa a falo tana hira da mai dafa masa abinci. Fita za ka yi? Eh, ya amsa a taƙaice. Sannan ya ɗauki ɗaya daga cikin mukulansa da suke makale a ƙofar fita falon ya fice. Ta ɗaya ɓangaren kuma Emily na aje wayar ta nufi harabar gidan tana tambayar mai gadi ko Fatima ta dawo. Sai ya faɗa mata bata dawo ba, amma direban da ke ɗauko ta daga makaranta ya fita da mota tun ɗazu. Amma ka ga London ya fita? A'a, bai fita ba, in dai ba oga ne fita da shi a mota ba. A ƙafa kan bai fita ba, wani kuma bai fita da shi ba. Ya ba ta amsa. Ban gan shi ba ne. Kuma kin duba ko ina? Eh. Ta amsa masa sai ta nufi ƙofar gate ɗin ta buɗe da sauri. Ta fita tana ta kalle-kalle. Ba ta yarda yana cikin gidan ba, domin ta duba ko ina bata gan shi ba. Haka ta fita hanya, ko takalmi babu a ƙafarta. Tana tafiya tana kalle-kalle. Idan ta ga mutane sai ta tambaya ko sun ga wani yaro, kowa ya ce mata a'a. Yaro ne sosai, fari, yana ihu idan ya ga mutane wani lokacin. Yana da jin tsoro, kuma yana yin abu kamar mara hankali. Amma ba mahaukaci ba ne, autism ne. Yana da matsalar da ta shafi ƙwaƙwalwa. Ba mu gan shi ba, gungun mashayan suka faɗa suna kallon cinyoyinta da ke waje. Ta ɗora hannu a kai har za ta fasa ihu, sai kuma ta ƙarfafa a kanta gwiwa, ta ƙara gaba tana neman sa. Sai da ta kusa kai ƙarshen unguwar tana duba kwararo da lungu bata gan shi ba, kuma kowa ta tambaya sai ya ce bai gan shi ba. Can wata zuciya ta raya mata ko ya bi direban da zai ɗauko Fatima a makaranta ne, gashi bata fito da waya ba balle ta kira. Ta juya ta koma da sauri, duk nisan hanyar bata gani ba. Cikin mintuna ta dawo gidan. Ta buga gate ɗin da ƙarfi, mai gadin ya buɗe yana kallonta, sai dai bai ce da ita komai ba. Bata bi ta kansa ba ta nufi cikin gidan da gudu. Sai ta samu ƙofar falon a buɗe. Fatima na zaune riƙe da jakarta ta makaranta tana kallon mahaifiyarta a tsorace. Da sauri ta nufe ta ta dafa ta. Fatima, kin dawo? Da direba zai je ɗauko ki a school tare da London aka je? Ya ɓata, ban gan shi ba. Bai ɓata ba. Ruwa ya faɗa. Vito ya zo nan ya tsamo London a swimming pool, ya tafi kai shi asibiti. Emily ta faɗi zaune idonta na cika da hawaye, wata sabuwar fargaba na tunkaro ta. Tunaninta bai bata zai iya tafiya can ba, duk da ta leƙa bata gan shi ba, amma bata sa ran zai faɗa ruwa ba. Ta saki Fatima ta nufi matattakala ta haura sama zuwa ɗakinta. Ta ɗauko wani mukullin mota, saboda waccan mota da ta fita da ita da safe tana gurin aikinsa Aliyu ta baro. Ta sauko da sauri tana jin numfashinta na sama kamar zai ɗauke. Gudu take, amma kamar ana ɗaure mata ƙafafuwa haka take ji. Rashin kuzarin nan da ya same ta a ofis ɗin Aliyu a ɗazu, bayan ta gama gutsura masa labarin ta ya da mata a yanzu sabo. Gurin shiga mota ma sai da ta yi da gaske sannan ta iya buɗe motar ta shiga. Cikin ƙarfin hali ta yi wa motar key ta yi reverse. A hanya ma tana jan motar, motar na janta. Sai ta taka birki ta tafi, sai kuma ta tsaya, ko ta yi baya kamar wadda ta sha wani abu. Haka ta samu kanta. Duk wanda ya ganta sai ya zaton ko ta sha wani abu ne. Faka ta yi a gefen hanya, ta ɗora kanta akan stiyarin mota tana sauke ajiyar zuciya, ta rufe ido tana mai da numfashi. Ta yi hakan ya fi a ƙirga sannan ta samu kuzari ya ɗan zo mata. Ta sake tuƙa mota ta nufi asibitin da aka saba kai shi a duk lokacin da ba shi da lafiya. Ta faka motar a emergency ta fito ta rufe. Ta nufi entrance ɗin emergency tana ƙoƙarin ɗaga ƙafarta ta taka gurin, gabanta ya faɗi ras. Har sau uku. Kamar wadda ta tuna wani abin sai ta fasa ɗora ƙafar tata.
Ta ja da baya ta tsaya tana kallon ƙofar emergency da ke can ciki, wato second door da mutane suke fitowa. Ta kasa shiga, ta gagara komawa, ta tsaya a gurin har na tsawon minti 5. Tana tsaye a gurin sai ga Vito ya fito tare da wani, yana hango ta ya tsaya da sauri kamar mai jin tsoro. Sai kuma ya taka ya ƙarasa inda take tsaye. Matafi gida. Ɗana ya mutu ko? London ya mutu? Vito ya dafa ta, kafin ya sake cewa komai ta ce, na ji a jikina. An sanar min, saboda ni ma uwa ce. Ban taɓa samun kaina a irin yanayin da na samu kaina yau ba. Ban taɓa jin wani abu makamancin wannan ba. Saboda ban taɓa rasa makusanci na jini ba sai yau. Na ji abin da ake ji. Na ragu yau. Na koma daga ni sai Fatima. Tana maganar wasu hawaye masu tsananin zafi na sauko mata. I'm sorry. Zan kasance a tare da ke a cikin kowane irin hali, Emily. Ta fasa wani irin ihu kamar mahaukaciya. Vito ya riƙe ta kamun ta kai ƙasa. Wani irin kuka take da ya saka hankalin kowa dawowa gare ta. Bata san yadda ake ji idan an rasa wani ba sai a rana, don bata taɓa rasa kowa ba sai yau. Shi ya sa ta a mota ya tuƙa zuwa gida, wanda suke tare kuma ya taho da gawar London. Ta shiga falonta tana ta kuka, Fatima ta tarbe ta ita ma tana kukan. Domin tun a ɗazun jikinta ya sanyi saboda yanayin yadda ta ga an ciro ɗan uwanta a ruwa kamar tsumma. Ya mutu ko momi? Emily ta kasa magana, ta rungume ta tana kuka. Vito ya nemi guri ya zauna ya dafa kansa ya rufe ido, domin ba kaɗan yake son London ba. Da ma Fatima ce wataƙila ba zai ji damuwa da baƙin ciki kamar haka ba. Amma London yana son yaron, yaron ma yana son sa. Shi ya canza masa suna daga Ibrahim zuwa London, ya canza masa addini kuma ya yarda. Ba kamar Fatima ba da ke nuna masa ƙiyayya da rashin kunya, kuma ta ƙi yarda da sunan Lisa da ya saka mata. Haka kuma har gobe idan ibadarta ta tsire ta, sai ta yi sallah ko ta je Islamiyya da mahaifiyarta ta saka ta. Chidinma na shigowa falon ita ma ta fashe da kuka. Kusan idan aka cire Vito, London ya fi sabo da ita fiye da mahaifiyarsa, musamman a 'yan kwanakin nan da baya yarda da Emily. Kamila. Sai yau kika tuna da ni? Ke tunawa kike? Ke da ba kya kira sai dai a kira ki? Baki san na haihu ba ko? To, yaushe? Yau kwana 8, amma abin da na haifa bai zo da rai ba. Ina gida. Allah sarki, Allah ya ba da raye. Amin. Kina fiye har yanzu? Eh mana. Kin san sai na yi shekara a nan ai. Ok, Allah ya taimaka. Amin. Shi mijinki yana nan kenan? Tasmiya, ina ruwanki da mijina da har zaki tambayi mijina? Ba na son haka fa. Tasmiya ta kyalkyale da dariya. Kamila, kina bani mamaki. Wai ke lafiya kike? Kar kishi ya haukata ki fa. Ke ya haukata ni din, ina ruwanki? To me na tambayar mijina? To ai na ga yadda kike da kishi ne, na yi zaton ba za ki iya barinsa a can ba, tare za ku zo wankan gidan. Ta yanke kiran. Tasmiya ta kyalkyale da dariyar mugunta. Yau da kin san abin da mijinki ya da sai kin kusa kashe kanki dan kishi. Gashi nan daga tafiyar ki ya tsallaka gurin wata da ba ma addinin mu ɗaya ba. Ta sake fashewa da dariya. Ko da yake gayan ya haɗu, dole ki yi kishi ki yi taka tsantsan ai. Ta faɗa tana murmushi kafin ta tashi daga kwancen da take rabda ciki. Ta janyo food flask ɗinta mai tusar da ta siya a wajen Khadija Candy. Ta buɗe ta zuba kanta tuwon semo da miyar agushi. Ta sake ɗaukar wayarta ta kira layin Emily. So biyu tana mata miss call, sai a na uku ta ɗaga. Hello? Wace ce wannan? Ƙawarta ce. Ɗif ta ji an kashe wayar. Ta duba wayar tana mamakin wa ya ɗaga. Ta sake kira sai ta ji wayar a kashe. Ta taɓe baki ta ajiye wayar a kusa da ita ta ci gaba da cin abincinta. Aliyu. Ya kalli harabar gidan da iska mai daɗi ke kaɗawa sannan ya amsa. Ina gida. Gida a ina? Compound. Me kake yi a nan to? Ya yi murmushi. Wai ke me kika ɗauke ni ne? A harabar gidan? In dai ba aljanu ne za su tsallako su shigo nan ba, ina zan ga mata? Ba ka kallon mata, amma ai akwai a social media, kuma wasu ma za su iya samun namba ka su kira ka. Saboda ni kaɗai ne namiji a duniyan nan? Kamila, wai wani irin kishi ne ke damun ki? Ke har alƙawarin da na miki ma baki yarda da ni ba? Ta yi shiru. Na san kowa da yadda Allah ya halicce shi, amma ya kamata a ce muna damuwa da wasu abubuwan. Ba wai kishi a koda yaushe ba. Already kin aure ni, ina son ki kina so na. Kina da kishi, already wannan abu ne da na sani tun ma kafin na aure ki. Kuma na aure ki, na miki alƙawarin ba zan miki kishiya ba. To me kuma abin da zai ɗaga miki hankali ki dinga bin diddigi na?
Mata shaidanu ne, wata za ta iya sa ka karya alkawarin da kamun. Akwai abubuwan da ya kamata a ce mun damu da su. Wata ma ƙoƙarin ganin ta samu kwanciyar hankali take. Wata ba ta da iyaye, ba ta da ‘yan uwa, ba ta da kowa. Damuwarta na samun canjin rayuwa ne, ba ta kishi take ba. Bai kamata muna damuwa da wasu abubuwan ba, Kamila. Damuwar wasu ba tamu ba ce, kowa ai da kalar ƙaddararsa. Ni ta ƙaddarar kishi ne da ƙaunarka. Yaushe za ka zo? Sai idan za ki koma zan zo na tafi da ke. Saboda me? Yanzu ba kai marmari na ba? Na yi. Idan na zo me zan yi? Aiki nake a nan fa, kin sani. Zan zo, amma dole sai na ɗauki hutu. To ka ɗauki hutun mana. Ok, zan ɗauka. Shi kenan? Eh, I love you. I love you more. Ki kula min da kanki. I will, sai da safe. Ok. Ya aje wayar yana ɗaga kansa ya kalli sama. Labarin Emily da halin da ta shiga kawai yake hangowa. Yakan ji labari kala-kala na ban tausayi, amma bai taɓa jin irin nata ba. Bai taɓa arba ido da ido da wata mata da ta sha wahalar rayuwa kamar ita ba. Duk kuma labarin da ta bashi na rabin wahalar da ta sha ne na rayuwarta da Khalifa. Bai san wani irin zama suka yi da abokinsa ba. Bai san ya riƙe ta ba. Da alama shi ma bata sha da daɗi ba. Shi yasa har take guje masa, kuma ta ɓoye ‘yarsa cewar tana da uba a raye. Ya sauka daga bayan but ɗin motar da yake zaune, yana mamakin yadda zuciyar wasu mazan take a bushe, har suke da rashin tausayin da za su cutar da abokiyar zamansu. Ba su yadda ana hisabi ba ne, ko kuma dai gani suke kamar matan ba su da haƙƙi ne, su kaɗai ne suke da haƙƙi akan matansu. Abin takaici ne kuma abin haushi a ce Khalifa ya juya mata baya. Ya san wace ce ita kuma ya amince ya aure ta. A yadda ta bashi labarinsa, mutum mai addini, amma ya take saninsa ya rufe ido, ya zalunci wadda bata da kowa sai shi. Ba ta da uwa, ba ta da uba sai shi. Ko da yake har yanzu a cikin wahala take a ganinsa, saboda Vito ya mata duka a gabansa ranar da ya je gidan. Shi ma ya mata haka ne saboda ya san ba ta da kowa. Ya tabbatar da a ce tana da iyaye a raye, wannan ƙangi da wahalar rayuwa da cin zalin da ba za a yi mata shi ba. Rashin iyaye masifa ne. Yana magana yana danna kiran mahaifinsa, bayan sun gaisa ya nemi ya bashi Ummi. Ita ma suka gaisa sannan ya masa sallama ya kashe wayar. Ya gwada kiran lambar Emily har sau biyu ya ji ta a kashe. Sai ya ji duk ya damu ya san halin da take ciki. Domin ya aje ta a gidanta ɗazu cikin wani yanayi mara daɗi, yanzu kuma ya juya ta a kashe. Wa ya sani ma ko mutumin da ke nuna mata fin ƙarfi ya ga lokacin da ya aje ta a ɗazun, ko kuma wani ya faɗa masa. Wa ya sani ma ko ya mata duka akan haka, saboda kowa ya maida ita baiwa saboda ba ta da gata. Gashi ya tuna mata da baya, ya san yanzu damuwar za ta yi mata yawa. A yanzu ya gamsu da hujjarta na son gina rayuwarta ita kaɗai ba tare da neman taimakon kowa ba. Idan kin ga wannan saƙon ki kira ni, ina son na san halin da kike ciki. Ya aika mata saƙon yana jin zafin yadda aka cutar da ita har cutarwa ta yi nasarar sauya tunaninta akan musulunci da musulmai. Ya ɗan jima a tsaye a waje, labarin da ta bashi kawai yake ta hararowa yadda ta yi zaman. Sai kuma ji ya ƙagu ya ji irin zaman da ta yi da Turhan, yadda ta haɗu da Vito, kuma ta yi halitta jikinta ta canza zuwa siririya. Bayan Turhan ya faɗa masa tana da jiki sosai. A labarin da ta bashi a yanzu kuma, ta faɗa masa ta yi rama sosai a gidan Khalifa saboda wahalar da ta sha. Ya buɗe motarsa ya zauna a ciki yana kai dubansa gurin agogon da ta aje masa ɗazu a ofis. Ya kai hannu ya ɗauko agogon yana juya shi a hannunsa. Kai, wasu mazan akwai baƙar zuciya. Ya faɗa yana mamakin yadda wani zai aikata abin da shi ba zai taɓa kusantar makamancinsa ba, balle ma ya aikata. Wa ya sani ko shi ma yana can yana neman ta. Ya ayyana da nufin Khalifa a ransa, kuma yana jin haushin Turhan don gabanin ya san wani irin zama suka yi. Ni ma dai gaskiya zan so in san wani irin zama ta yi da Turhan. Duk da dai mun ɗan tsitsinci abubuwa ɗaya-ɗaya haka, amma dai ainihin labarin sai dai daga bakin Emily. To ku ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.